أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Anas Taufik Ghana. A zaman da ya gabata mun danna shi kunjigun da yake cewa abin da yake gudana tsakanin Iran da Isra'ila sakamakon su munafukan ƙasashe ne, bai wuce dirama ba, bai wuce Isra'ila ta ce ma Iran mare ni ta nan fuskar, ni kuma in rama ta nan fuskar ba. To bayan Malam Anas Taufik Ghana ya yi wannan magana ne, sai ya dinga fuskantar raddoji ciki da waje, har 'yan uwansa 'yan salafawa wasu sun fito sun masa raddin wannan magana, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba. To kawai sai Malam Anas ya ce wai a 'yan sati biyun nan ya ga jahilci, kamar yadda za mu ji ya ce.
Cikin sati biyun da naga jahilci, malam, jahilci.
To Malam Anas, gaskiyar lamari raddoji da aka mafa ba jahilci ba ne, an warware ka ne kuma ka warwaru. To da ya tashi mai da martani kawai shine ya yi amfani da wannan kalma cewa ya ga jahilci. To Malam Anas, ina tabbatar ma da cewa ba raddin da aka ma ne jahilci ba, abin da ka ci gaba da faɗa shine jahilci, kamar yadda yanzu za mu danna ku ji. Za ku ji shi yana cewa wai akwai alaƙa tsakanin Iran da Isra'ila, kamar yadda za mu ji ya ce.
Daga baya na gano kamar ma ashe wani ma ya kira ne ya ce malam siyasan duniya, wato kaga cikin abin da ya faru ga na fahimci ma siyasan duniya, abin da yake faruwa duniya tsakanin Jaziratul Arab, su Iran, su wane ne, yadda aka yi Israel ta zama Israel ma gaba dai kuma ku sani ba. Ko da kun sani? Ku sani ba. Kun san yadda aka Israel ta kafu? Yadda aka Israel ta kafu, wallahi Iran na cikin wanda ta fara amincewa Israel ta zama Israel. Amma ko ga maganar ga ku koma ku je ku karanta tarihi, sannan ku koma ku yi zagi. Iran tana ciki, ita ce tana farkon daula da ta fara amincewa wa Israel ta zama Israel. Tana ciki. Barin ga muku ba, ku je kuma ku bincika. Iran ta taba tana da kasuwanci da Israel, tana ba Israel petrol. Iran da Israel sun taba kullawa, suka kulla alaka na me, na intelligence. Suna sayar ma juna mai makamai. Ikra'u tarikh.
To alhamdulillah, a cikin maganganunsa ya so ya ɓoye wani abu, sai Allah ya fito da abin da ya so ya ɓoye. Kalmar da ya amfani da ita ta cewa Iran ta taɓa sai da fetur, ta taɓa alaƙa. In kai ba Bahaushe ba ne kuma baka fahimtar Hausa sosai, sai mu ce to in ka ji an ce wane ya taɓa kenan a baya, banda yanzu. In yanzu yana yi za a ce yana yin kaza, amma in ya taɓa yi sau ɗaya ko kuma shekarun da suka wuce za a ce ya taɓa. To abin da yake so ya ɓoye wa mutane a nan shine da gaske ne Iran ta taɓa yin alaƙa na waɗannan abubuwa da ya faɗa da Isra'ila, amma yaushe? A baya, kafin kafa gwamnatin musulunci, lokacin Shah.
Israel and Iran. From allies to enemies in 60 seconds. They were once allies. In the 1950s, Iran became one of the first Muslim countries to recognize Israel. There were oil deals, intelligence cooperation, even joint missile projects. But everything changed in 1979. The Islamic Revolution overthrew the Shah. The new regime declared Israel the enemy. Diplomatic ties were cut, hostility began. Today, tensions are at a boiling point. Both sides exchanged missile strikes. Tel Aviv and Tehran were targeted. The region is on edge. So, can these former allies ever return to the table?
Or is history just repeating itself? What do you think? Let me know in the comments.
To yanzu tsakaninka da Allah, tunda a baya ne abin ya kasance, kafin wannan gwamnatin ne abin ya kasance, sai ka ci gaba da cewa kuma sun taɓa. Kamar fa mutum ne kafin ya musulunta, sai aka zo bayan ya musulunta sai aka ce ai ka taɓa yin zina. Sai a ce eh, ya taɓa yin zina, amma lokacin yana me? Kafin ya musulunta. To haka al'amarin yake. In ka isa, zo ka tabbatar da wannan alaƙa da kace ɗin cewa har a yanzu annan alaƙan na nan, zo ka iya tabbatar mana in za ka iya. Wannan abubuwan da kuke yi na nuna ƙiyayya da gaba ga Iran, wallahi ba za ku ci nasara ba, domin duniya yanzu abin da take shaida shine ta shaidi cewa tsananin ƙiyayya da gaba ne yake tsakanin Iran da ƙasar Isra'ila. Abin da duniya ta shaida kenan. Wannan ya jawo Isra'ilawa duk hanyar da za su bi su yaƙi Iran suna bi, ta hanyar kashe musu malamai masana nukiliya, ta hanyar goya ma Amerika baya a ƙaƙaba musu takunkumi. Su ma Iran ɗin da suka samu dama ba su ƙyale ƙasar Isra'ila ba, domin sun yi illa ma ƙasar Isra'ila, illan da a 'yan shekarun nan dai babu wata ƙasa da ta taɓa yi ma Isra'ila. Ka sani akwai lokacin da Larabawa suka yi gamayya wai za su yaƙi ƙasar Isra'ila. A cikin kwana 6 ƙasar Isra'ila ta musu fata-fata. To amma yanzu Iran a cikin kwana 12 ta yi kaca-kaca ma ƙasar Isra'ila. Ta kai ga ƙasar Isra'ila tana kiran shugaban ƙasar Amerika Donald Trump cewa in baka shigo ba nan da awa 24 zai zamo babu wata ƙasa mai suna Isra'ila. Wannan shine abin da duniya ta shaida, saɓanin abin da ku kuke gaya wa mutane. A ƙarshe zan rufe da yi ma nasiha cewa ka sani a duk lokacin da ka faɗi abin da ba daidai ba, mutuncinka da kimarka kake zubarwa. Kuma in ma waɗannan ɗaliban da suke gabanka ba za su iya ma inkari ba a gabanka, wallahi a gefe za su iya inkari, za su iya gano cewa malam ya faɗi son zuciya ne. Allah ka raba mu da son zuciya. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.